Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Kwantan Ɓauna, wallafar Nana Halima. Sai yamma sannan wanda zai karɓi fuskar ya zo ya bashi ya wuce Abuja da su domin a buga musu visa. Bayan wanda ya karɓa ya tashi, yana zaune Suhail ya kira. Bai ɗauka ba har ta katse, bayan ta katse ne ya ɗauki wayar ya kira hadiman ƙofa, ya ba da umarnin a bar shi ya shigo, ya ajiye wayar. Da sallama ya shigo ya zauna kusa da shi, Asad ya ce, "Suna bin umarnin mama ne." Suhail ya murmusa sannan ya ce, "Hakan yana da kyau sosai, tsaron lafiyar ka ce. Sai na ga kamar ka rame ko?" Taɓe baki yayi bai ce da shi komai ba, kafin Suhail ya kuma cewa, "Me ke faruwa?" Iska ya farza a hankali yana sauke numfashi, amma bai ce masa komai ba. Jin hakan sai shi ma yayi shiru, ya saka hannu a aljihun gaban rigarsa kamar mai neman wani abu. Ya ji muryar Asad a kansa, ya yi saurin janye hannunsa daga kusa da shi. Haɗa idanu suka yi da Asad, ya ɗaga gira alamun ya bashi amsa. Nutsuwa ya aro ya saka a fuskarsa sannan ya ce, "Me kuwa zan shafa maka, Asad? Kalli hannuna mana," ya faɗa yana nuna masa tafukan hannunsa. Murmushin gefen baki Asad ya yi kafin ya ɗauke kansa da kallonsa ya ce, "Lafiya kake nema na?" "Normal, ina so mu haɗu ne kawai." "Really?" Asad ya faɗa yana ware idanuwansa waje. "Ƙwarai kuwa, na ga duk ka canja Asad, kamar baka yarda da ni ba. Ko da Aliyu nake tare ne ban sani ba." Bai ce masa komai ba, ya shafa kai kawai kafin ya ce, "Zaka iya tafiya." Suhail ya kalle shi ya ce, "Okay, bye," ya faɗa yana miƙewa ya fita yana mamakin canjawar Asad. Waya aka kuma yi masa ya kalla ya ga masu tsaron ƙofarsa ne, ya share kiran ya katse. Aka kuma kira ya ja ƙaramin tsaki ya ɗauka bai ce komai ba. Daga can ɓangaren suka ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya wuci zuciyarka, na dame ka. Wata yarinya ce take so ta yi magana da kai, tana ta magiya mu barta ta ganka." Dan jim Asad yayi yana tunani kafin ya ba da umarnin ta zo. Babu jimawa ta shigo da sallama, jikinta har rawa yake yi, ta zube akan kafet ta ce, "Barka da yamma ranka ya daɗe, wace ce ke?" Ya furta a hankali yana kallanta. "Sunana Habiba, ni jikar Goggo Gamba ce da take cikin gidan nan. Ƙawata ce ta samu matsala da Yallaɓai Aliyu. To tsoro take ji kar ya yi mata wani hukunci, shi yasa muka kawo ƙara gaban ka a taimaka a bashi haƙuri." Shiru yayi bai amsa ba, hakan ya saka ta ce, "Sunanta Rauda, tana da matsalar kafa, shi yasa ba mu zo tare da ita ba. Mun taɓa zuwa gidan nan da ita ta buge shi ba tare ta sani ba har ya mare ta. Haɗuwarsu ta biyu kusan hakan ce ta faru, haɗuwarsu ta uku shine ta mayar masa da abin da ya faɗa mata. Kuma ya alwashin cewa sai ya ɗauki mataki a kanta. Shine duk tsoro ya kama ta sai kuka take yi, hankalinta ya tashi matuƙa. A bashi haƙuri ranka ya daɗe, wallahi 'yar talakawa ce, kar ya cutar da ita." Yana ta sauraron ta don a hankali take maganar, hakan ya saka shi nutsuwa yana jin ta. Tunda ta ambaci Rauda gabansa ya faɗi, ya sake bata hankalinsa har ta je ƙarshe kafin ya ce, "Kar ki damu." Ta ce, "Na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya ja da ran mama da mai martaba." A labbansa ya amsa da amin, ya sanya hannu a aljihu, ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata ta karɓa hannu na rawa. Za ta yi godiya ya ɗaga mata hannu ta tashi ta fita. Numfashi ya fesar, kalmar ya mare ta tana ta yi masa amsa kowa a kunnensa. Nan take ransa ya ji ya ɓaci ba kaɗan ba, ya ja tsaki bai yi niyyar fita ba, amma ya tashi ya fita daga gidan baki ɗaya. Habiba na barin gidan wajen Rauda ta je ta bata labarin dukkan abin da ya faru, har kuɗin da ya bata ta nuna mata. Rauda ta ce, "Bari kawai Habiba, baki san me ya faru a shekarun da kika zo ba." Ta ce, "To me ya faru?" Kwashe dukkan abin da ya faru ta yi ta faɗa mata, sannan ta ɗora da cewa jiya ya sa aka kai mu ofishin fasfo zai kai ni ƙasar waje a gyara min kafar a madadin ƙaninsa. Habiba ta ce, "Ban sani ba ai, da ban je na same shi ba yanzu. Tunda komai ma ya wuce. Amma na yi murna da za a yi miki aikin kafar nan, Allah ya sa a yi a sa'a." Ta ce, "Amin." Kika dinga zagin wanda ya kaɗe ki, kina ganin kalmar wasa ne ko? Babu wani rashin lafiya, ashe gashi wanda muka sani ɗin ne. Ta ce, "Wallahi kuwa ai na ɗauki haƙƙi. Ina Anas ne wai?" Rauda ta ce, "Ya je Abiya, masoyinki kenan. Wai har yanzu baki bashi dama ba?" Ta ce, "Na bashi Habiba, tunda ina sauraron sa yanzu. Tunda ya siya min maganin da aka wulaƙanta ni akai ya kawo mana kayan abinci wanda ko rabin rabin sa ba mu ci ba. Wallahi tun daga lokacin nake ganin kimar sa sosai. Ta silar abincin nan baba ya daina ɗora wa Rahama talla."
Habiba ta ce, "Ai yana son ki sosai wallahi, kuma zai iya yin komai saboda ke. Allah ya saka masa da alkhairi." Ta ce, "Amin. Kin fara son sa kenan ko?" Ina fa, ke dai Allah ya kyauta kawai. Habiba ta yi dariya ta amsa da amin kafin suka ci gaba da hira suka yi sallama ta tafi. Maganar Habiba ta dinga tunawa, musamman halayen Asad, sai ta ji ya burge ta sosai, ko babu komai baya wulaƙanta talakawa kamar Aliyu. A ɓangaren Asad bai dawo ba sai dare, kai tsaye ɓangaren mahaifinsa ya wuce, sai da aka bashi izinin shiga sannan ya shiga. Baya babbar fada ta farko, ya shiga ta biyu, nan ma baya nan, hakan ya bashi tabbacin yana ɗaki kenan. Shi kaɗai mai martaba yake lamun cewa ya shiga, amma gudun kar ya shiga ya tarar da wata matar tasa a ciki, ya saka ya ja tunga. Tunda ba girkin mama ba ne, kamar kuwa ya sani yana tsaye Ammi ta fito, ganinsa ya saka ta ce, "Asad, dama kai yake nema kuwa, ka shiga ciki." Ta faɗa tana wucewa, shi ma ya shiga ɗakin da ya san mallakin mahaifin nasa ne. A zaune ya same shi a kamalance, ya ƙarasa ya zauna akan kafet ya ce, "Barka da dare takawa." Murmushi ya ce, "Barka dai Asad, ya ƙarfin jikin?" "Jiki alhamdulillah, ana ta samun lafiya." "To Allah ya ƙara lafiya ya sa kafara ce." "Amin Asad, Allah ya yi maka albarka, ka rayu cikin aminci da walwala." A labbansa ya amsa da amin kafin mai martaba ya ce, "Ya batun zuwa taron malamai masu shekarun naka a Dubai?" "Mama ta hana Abba," ya furta a sanyaye, kai ya girgiza ya ce, "Rabi'atu manya, ko kaɗan ba ta so ka yi nisa da ni, gudun kar ka tafi a ba wani sarauta ba kai ba. Tana mantawa da Allah ya riga da ya rubuta wanda zai gaje ni." Shiru Asad ya yi bai ce komai ba. Mai martaba ya ce, "Ta hana ka aikin da kake mafarki tun kana yaro, ta hana ka komawa Dubai kamar yadda sarkin su ya nema, ta hana ka aiki da Saudiya, yanzu kuma ta hana ka zuwa taron kwana 7 kacal. In har kana so, ka shirya ka tafi, na baka damar hakan. Allah ya ja zamanin mahaifina, tunda ta ce na bari, na bari din." Mai martaba yayi murmushi mai kyau ya ce, "Shi yasa albarka take baibaye da kai a koda yaushe. In dai na ce kar a yi ko ta ce kar a yi, to ba za a yi ba, ko da a bayan idanunmu ne, amma tauye ka da take yi yayi yawa. Nan gaba in dai aka kuma zuwa irin wannan gabar, ba zan bari a tauye ka ba, sai ka yi abin da kake so." Shi ma murmushi Asad ɗin yayi yana kallon mahaifin nasa. Mai martaba ya ce, "Ya batun yarinyar take nema maka?" Take fuskarsa ta koma yanda take a ɗazu ya ce, "Bata dace da ni ba Abba. Na sanar da mama ta ce wai ita ta zaɓa min, amma kuma na karɓa. Da zarar ka samu wacce kake so, ko wace ce a faɗin duniya ka sanar da ni Asad, zan shige maka gaba wajen ganin ka mallake ta, ko wane ne mahaifinta a garin nan." Ɗago idanu ya yi suna haɗa ido da abban nasa, kwarjini ya saka ya sauke kai ƙasa ba tare da ya shirya ba ya ji bakinsa ya ce, "Ko ‘yar talakawa ce?" Mai martaba ya tashi sosai ya ce, "Ko ‘yar wace ce Asad, shi talaka ba mutum ba ne, ko ‘yar shugaban ƙasa ce, in dai ba ‘yar gidan sarauta ba ce ‘yar talaka ce a gidan sarauta. In dai da tarbiyya da ilimin addini to zance ya ƙare. Inda za a samu matsala shine idan aka bincika aka gano wata ɗabi'a a tare da ita ko tare da danginta. Ka san gida irin wannan baya ɗauko irin waɗannan yaran." Jin abin da mai martaba ya ce sai kuma ya ruɗe, amma bai nuna hakan ba. Shi ma mai martaba ya lura, dan bai san yayi maganar ba, sai kawai ya murmusa bai ce komai ba. Ya ce, "Ina neman izinin tafiya." Ya faɗa kai a ƙasa. Mai martaba ya ce, "Don kada a faɗa min wace ce surukar tawa ya saka zaka gudu, to Allah ya tashe mu lafiya." Murmushi sosai Asad ya yi, har haƙoransa suka bayyana. Yana son zama da mahaifinsa, shine yake damuwa da damuwarsa, saɓanin mama da kanta kawai ta sani. Miƙewa ya fita yana jin sanyi a cikin zuciyarsa. Na bayyana a gare ka yau a zahiri Asad, ka yi gaggawar kawo ni rayuwarka tun kafin su hallaka ka. Asad, kana da tarin maƙiya, kuma na jikinka su ne maƙiyanka. Zan zo gare ka Asad, amma akwai tarin ƙalubale a gabanmu, sai ka jure, sai kuma ka daure. A firgice tashi zaune ya dafe kansa, abinda ta faɗa masa yana dawo masa cikin kansa. Tabbas Rauda ce, domin fuskarta a yau ta bayyana sosai a gare shi. Ita ce domin ya ganta ido da ido, ta fito tar da ita. Me yasa take taimako na a mafarki? Ya tambayi kansa gaba ɗaya a ruɗe yake, hankalinsa kuma a matuƙar tashi. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 2 na dare, ya tashi shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya fito ya tayar da sallah. Ya jima yana sallah har ƙarfe 4 kafin ya koma lazumi. Yana zaune har lokacin ƙirjinsa na bugawa. Bai dawo daidai ba. Ana kiran sallah ya tashi ya fita zuwa masallacin cikin gidan. Safiyar Asabar ya ji gaba ɗaya babu abin da yake so ya gani kuma ya saka idanuwansa face fuskar Rauda. Ya kasa komai, bakin Rauda kawai yake ambata, ƙoƙarin daurewa yake yi amma abin ya ci tura. Zuciyarsa sake azazzala masa take yi akan haka, da ƙyar ya iya zama a gidan bai fita ya je gidansu ba. Ko da ya fita daga gida kamfani ya wuce, ya tarar da Hafiz suna ta haɗa kayan wanda suka yi oda za a kai. Ya wuce ofis, gaba ɗaya jikinsa babu kuzari. Bai bar kamfani ba sai yamma.
Wajen cin abinci ya je, ya shiga ya fito, sannan ya tada mota ya nufi unguwar Sarauda kai tsaye. A ƙofar gidan ya tsaya yana kallon gidan nasu, amma ya rasa me ya kawo shi, sai kallon gidan yake yi kawai. Hango ta yi a tsaye da sandunanta tana dariya, ita da wata babbar mace mai shigen kama da ita, da alama yayarta ce. Ƙare mata kallo yake yi cikin hijabi mara tsawo, fuskarta a washe da kyakkyawan murmushi akan fuskarta. Limshe idanunsa yayi, gabansa na faɗuwa sosai, yana kallonta domin ta ƙara yi masa kyawu, ga annuran take fitarwa. Numfashi ya sauke mai nauyi, bai daina kallonta ba, bai kuma sauke glass ɗin motar ba. Har matar da suke tsaye ta bar ƙofar gidan, ita kuma ta koma cikin gidan. Sai ta bar wajen ya limshe ido ya dafe saitin zuciyarsa da take bugawa da sauri. Ya buɗe ido daidai lokacin da wayarsa ta sake cika masa kunne da ihu. Sai da ya dawo hankalinsa, ya dawo nutsuwarsa, duk da zuciyarsa na bugawa. Kallon wayar yayi ya ga sunan mama, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ɗauka ya saka a kunne. "Asad, ka dawo gida, Haidar ya farka," ta furta daga can ɓangaren. Bai ce komai ba, ya yanke wayar, ya tashi motarsa zuwa gida. Lokacin da Asad ya shiga falon mama, ya tarar da Haidar a zaune, ya rame sosai, ya yi haske, jikinsa babu ƙarfi, sai idanu da yake bin mutane da shi. A nitse ya tako ya zauna kusa da shi, ya kalli mama da take zaune ita ma a gefensa, sai Suhaima da take tsaye. Ya ce, "Sannu Haidar, ya kake ji?" Maganarsa ba ta fita sosai, ya ce, "Da sauƙi. Asad, ka taimaka masa ya yi wanka sai ya ci abinci." Asad ya kalli Haidar ya ce, "Za ka iya tashi?" Kai ya ɗaga alamun eh, ya riƙe shi suka tashi zuwa ɗakin da yake kwance. A nan ya yi wanka, aka kawo masa kaya ya saka, ya yi sallah, ya fara cin abinci. Suna zaune zagaye da shi, ya gama cin abincin ya sha magani. Kana ya kalli Asad ya ce, "Akwai yarinyar da na bige Asad, don Allah ka tambayi Dr. Yasar ko tana ina." Ran mama ne ya ɓaci jin abin da ya faɗa, ta ce, "Na saka a sallame ta." Haidar ya kalli mama ya dafe kansa ya ce, "Me yasa mama? Yarinyar tana buƙatar taimako domin sai an yi mata aiki." Mama ta ce, "Kuma in dai ni ce na haife ka, dole ka bar maganar ta ba? Ba na son sake jin zancen wata wacce ka buge a bakinka. Ya kamata ka manta da babanta." Zai yi magana, Asad ya ɗan ja rigarsa sai ya yi shiru, ya saukar da kansa ƙasa bai ce komai ba. Tsaki mama ta yi ta ce, "Kana farkawa ka rasa da abin da zaka tashi sai maganar wata banza 'yar talakawa, kenan dama da ita ka kwanta a ranka da yake baka da hankali. Na tsani yarinyar na tsana mai muni." Babu wanda ya ce da ita komai, suka yi shiru zuwa lokacin magariba ta kawo kai. Tare suka fita da Haidar, sai sannan ne jama'ar masarauta suka san da farkawarsa, aka dinga gaishe shi sai amsawa yake yi. Bayan an idar da sallah suka je wajen mai martaba, daga nan suka dawo ɓangaren su. Aliyu baya nan, Haidar ya zauna a falo. Jinjiri yana ɗaukar sa, yana sauke numfashi ya ce, "Asad, ban san inda zan ga yarinyar nan ba, ba su da kuɗin da za a yi mata aiki. In wani abin ya same ta sai Allah ya saka mata. Relax." Abin da Asad ya faɗa kenan, daga nan bai koma cewa komai ba. "Asad, ina cikin damuwa, tunda na tashi ita ce take zuwa raina, ta yaya zan ganta? Ina so na ganta wallahi." Wani irin kallo Asad ya yi masa jin abin da ya ce, nan take sai gabansa ya yi mugun faɗuwa, amma bai nuna masa ba, bai kuma yi masa magana ba. Haidar ya yi shiru, amma zuciyarsa gaba ɗaya yana ga tunanin inda zai ganta ne, gaba ɗaya hankalinsa yana kanta, gashi bai san inda zai nemo ta ba. Duk abin ya biya dame shi. Washe gari Asad tare da Haidar suka fita zuwa kamfani don ya samu ƙarfin jikinsa, suna tare har yamma. A yamman ne aka kawo masa fasfot ɗin Sarauda, an buga musu visa, tiket ya rage a siya. Bayan tafiyar wanda ya kawo fasfot ɗin, Haidar ya kalle shi ya ce, "Fasfot ɗin su waye?" Bai ba shi amsa ba. Sai da ya gama abin da yake yi ya tashi suka shiga mota suka bar kamfani. Gidan Sarauda ya wuce, Haidar bai san gidan ba. Ya ga dai sun tsaya a ƙofar gidan, ya kalli Asad ya ce, "Ina ne kuma nan?" Bai yi magana ba, ya sauke glass ɗin motar, nan ya hango Khalil yana ta wasa, ya fito shi da hannu. Babu musu ya ƙaraso, Asad ya kalle shi ya ce, "Abbanka yana nan?" Khalil ya ce, "Eh yana nan, je ka ce masa ana sallama da shi." Yana faɗa ya ja bakinsa ya yi shiru. Khalil ya shiga cikin gidan, Haidar ya ce, "Asad, ban gane ina muka zo ba." Kallonsa ya yi bai ce masa komai ba. A lokacin baba ya fito, ganin haka ya saka Asad ya fito daga motar. Ganin ya fita shi ma ya fito, lokacin baba ya ƙaraso. Hango Asad sai ya washe baki, ya ƙaraso da sauri yana zuwa ya ce, "Barka da zuwa ranka ya daɗe." Murmushin ƙarfin hali Asad ya yi, suka gaisa da baban. Haidar ma ya gaishe shi kafin Asad ya ce, "Shi ne Haidar wanda ya bige ta, jiya ya farka daga rashin lafiya." Ya faɗa yana nuna masa Haidar. Baba ya washe baki ya ce, "Allahu Akbar, na so gane fuskarsa, yanda ya rame ya saka ban gane ba. Sannan Haidar, ya jikin naka?" Faɗar hakan nan take sai Haidar ya gane shi, shi ma ya ce, "Alhamdulillah, ya jikinta?" "To jiki da sauƙi dai za a ce."
Zan iya ganin ta? Haidar ya faɗa yana kallon Baba. Me zai hana? Bara na sanar da su shigowar ku. Ya faɗa yana komawa ciki da sauri. Asad bai ce komai ba, har Baba ya dawo ya ce su shigo. Yana gaba suna bin sa a baya. Haidar na karewa gidan kallo har suka shiga ciki. Suna zaune dukkaninsu akan tabarma a tsakar gidan, suka shigo da sallama. Cikin takun nutsuwa da ƙasaita, dukkaninsu manyan kaya suka sanya, sun karɓi jikinsu sosai. Tunda suka shigo ƙamshi ya mamaye gidan. A tare suka amsa wa Rauda da take zaune akan kujera. Ta ɗago da ido suka haɗa idanu da Asad, nan take gabanta ya faɗi, ta yi saurin janye idanuwanta. Bismillah, ku ƙaraso mana, Baba ya faɗa yana nuna musu wajen zama. Basu Musa ba suka zauna suka gaisa da Umma kafin Haidar ya ce, Mama a yi haƙuri, na yi fama da rashin lafiya ne, shi yasa ban kuma waiwayo ta ba. Amma insha Allah komai zai wuce yanzu. Umma ta ce babu komai, ai lafiya ta fi gaban wasa. Allah ya ƙara lafiya. Haidar ya amsa da amin kafin ya kalle ta ya ce, ya jikin naki? Sai ta saukar da kanta ƙasa kafin ta ce da sauƙi, bai kuma cewa komai ba. Asad dama tun da aka gaisa bai sake yin magana ba. Khalil ne ya shigo yana faɗin, Baba ga yaya Anas ya zo. Baba ya ce, to ina zuwa. Haidar yana so ya ba su kuɗi amma bai fito da komai ba. Duk sai ya ji kunya tana baibaye shi. Ganin hakan sai Asad ya ɗauko kuɗi a aljihunsa ya ajiye kusa da Umma sannan ya ce, ku fara shiri, tafiyar ku ba za ta wuce nan da sati ba. Yana faɗin hakan ya miƙe, sai Haidar ne ya yi musu sallama don ya san Asad ya gama magana. Suka fita tare da Baba. A tsaye jikin mota suka ga Anas. Baba ya ƙarasa gare shi suna tare da sa Asad. Har ƙasa Anas ya gaida Baba kafin Baba ya ce, ranka ya daɗe, wannan shine Anas mai neman auren Rauda, yana ta ɗawainiya da mu, hatta maganinta shine yake siya. Duk da lalurar da ta same ta bai saka ya guje ta ba. Ya faɗa yana kallon Asad fuskarsa a washe. Abin da Asad yake ji a zuciyarsa saboda abin da Baba ya ce bai taɓa jin irinsa ba tunda Allah ya kawo shi duniya. Ƙirjinsa har ɗagawa yake yi saboda bala'in tashin hankalin da bai san zai same shi ba a lokacin, bai taɓa jin ƙuna da raɗaɗin da yake ji ba tun da ya zo duniya. Suka yake ji a zuciyarsa in ya tuna kalaman Baba da yake cewa mai neman auren Rauda, nan take sai ya ji kamar jiri zai ɗauke shi ya faɗi a ƙasa. Kai kawai ya ɗaga suka yi gaba. Baba ya biyo bayan su yana godiya. Asad ya bashi kuɗi. Bai iya cewa komai ba, ya shiga mota suka bar wajen. Gudu sosai Asad yake yi, hakan ya saka Haidar kallonsa don ya san shi ba ma'abocin gudu ba ne, idan kaga yana gudu to ransa a ɓace yake ko kuma wani abin na damunsa. Shiru Haidar yayi ya fara tariyo abin da ya faru tun daga farkon zuwan su har ya zo inda ya ga yanayinsa ya canja, inda suke magana da Anas kenan. Dan shi dai ya san har suka fito daga gidan su Rauda yanayinsa bai canja ba. Kallon Asad ya kuma yi yana nazarinsa kafin ya girgiza kai bai ce da shi komai ba. Anas bai ga Rauda ba sai da aka yi magariba aka kunna hasken soran, sannan ta fito suka gaisa. Cikin soyayya yake kallon ta kana ya ce, na ga wanda suka bige ki, Baba ya ce min 'ya'yan sarkin garin nan ne, amma sun kyauta gaskiya, abubuwan da suka yi ba kowane ɗan mai mulki ne zai iya yin sa ba. A ganin wasu da bambanci tsakaninsu da mu. Rauda ta ɗaga kai ta ce, sosai ma kuwa sun yi ƙoƙari. Yanzu yaushe ne tafiyar taku Egypt ɗin? Ban sani ba gaskiya, ya dai ce ba zai wuce sati ba. To shikenan, Allah ya nuna mana, ni ma da ni za a yi tafiyar insha Allah. Murmushi kawai ta yi kafin ya ce, Rauda magana nake so za mu yi da ke. Ta kalle shi ta ce, ina jin ka. Ya ce, tsakani da Allah kina so na ko a'a? Gabanta ne ya yi muguwar faɗuwa, ta rintse idanunta domin bata san me za ta ce masa ba. Duk abin da ta faɗa ta san ƙarya take yi. In ta ce tana son sa ta yi ƙarya, in ta ce ba ta son sa nan ma ta yi ƙarya. Ya ce, kin yi min shiru Rauda, ki bani amsa Rauda, ko da za ta cutar da ni. Gaskiyar ki kawai nake son ji. Nan ma shiru ta yi bata amsa ba. Yayi murmushi ya ce, na riga da na fahimci amsa ta Rauda, har yanzu baki bani wani matsayi a zuciyarki ba. Ba zan sare ba, zan ci gaba da nema wa kaina gurbi har na samu. Ko da za a kai shekara 10 ne a nan gaba to zan jure. Tausayinsa ta ji ya kama ta, ta kalli kanta, ta ganta da ƙafa guda ɗaya, ta ga ita ba kyau ne da ita ba, amma namiji mai kyau da kuɗi kamar Anas yana son ta. Duk da abin da ya same ta bai guje ta ba, ya nuna shi dai ita yake so. Sai kawai ta ji wani iri a zuciyarta, ta sunkuyar da kanta ƙasa a hankali ta ce, ni fa ban ce ba. Murmushi yayi ya ce, ni ma ban ce kin ce ba ai Rauda. Na fahimta ne, kuma fahimta ta ita ce gaskiya. Za ta yi magana Ummul Khair ta fito za ta wuce. Rauda ta ce, ina za ki je da magariba? Zan je wajen Bala na karɓo miki magani. Umma ta ce ya ƙare. Koma in an jima sai mu je tare. Babu musu ta koma, ya kalle ta ya ce, ina ne wajen mai maganin na karɓo miki? Rauda ta kalle shi ta ce, babu nisa, bakin titi ne.
Wajen wanda ka tura aka bawa kuɗin maganin nawa fa. Anas yayi ɗan jim kana ya ce, wanda na tura aka bawa kuɗin magani yaushe kenan? Rauda da mamaki ta kalle shi ta ce, wanda ka biya bashin maganin da yake kaina mana. Sannan ka siya ka ce na dinga karɓa a gurinsa har kuɗin ya ƙare. A ranar kuma ka turo mana da kayan abinci da yawa da kuɗi har da alƙawarin baba na keke napep. Ka manta kenan? Anas ya girgiza kai cike da mamaki, ya riƙe bakin sa ya ce, Rauda, wallahi ba ni ba ne. Dukkan abin da kika lissafa ban san an yi ba gaskiya, sai yanzu da kika faɗa. Maganar keke napep ɗazu muka gama magana da wanda zai kawo baba, amma ban kawo ba tukunna. Cike da al'ajabi Rauda ta ce, wai da gaske kake? Ya ɗaga mata kai ya ce, da gaske nake, ban san an yi ba, sai yanzu da kike faɗa min. Abin da na sani kawai na turo da kuɗi a baki kafin na dawo. Rauda ta sauke numfashi tana girgiza kai cikin tsoro da mamaki ta ce, to wane ne ya aiko da waɗannan abubuwan haka? Duk a tunaninmu kai ne, shi yasa ba mu yi tunanin kowa ba. Kai ne kawai ka zo ranmu a lokacin. Anas ya girgiza kai yana taɓe baki ya ce, lallai akwai wani a gefe wanda yake neman shigowa cikin gwamnati na. Tabbas kowane ne ya aiko abin da kika faɗa, to masoyinki ne Rauda. Rauda kamar za ta zubar da hawaye ta ce, to wane ne? Allah ne ya san shi kawai. Abin da ya furta kenan a sanyaye, yana kallanta jikinsa ya kuma yin sanyi. Jin abin da Rauda ta faɗa, shiru ta yi shi ma haka, tunanin ta wane ne wannan wanda ya san abin da ke faruwa da ita har ya yi mata abin arziki, ko ma wane ne, tabbas yana bibiyar ta tunda har ya san abin da baba yake so, ya san yanayin gidansu na rashin abinci, ya kuma san da bashi a kanta a wajen Bala mai magani, tabbas ya santa ko kuma ya nemi sani a kanta. Shi kuma wane ne wannan da yake ƙoƙarin shigowa rayuwarta a ɓoye? Wane ne wanda yake ƙoƙarin kutse a gwamnatin da yake so ya gina? A ina yake? Wane ne shi? Babu wanda zai ba su wannan amsar. Don haka dukkaninsu suka rabu, jikin kowa babu ƙwari, kowa da tunanin da yake yi a zuciyarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade